Masu sauraro, barkanmu da rana. Barkanmu da saba kasancewa da ku a cikin labaranmu na rana, inda muka saba kawo muku da sababbin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka. Kama da ka wannan gari na Nijar, inda ake ta faman wannan rigime-rigime a wannan ƙasa ta Nijar ɗin. Inda sanata ya fito ya fafaɗi maganganu, inda al'ummar ita ƙasar ta Nijar ɗin da za su tsaya su duba al'amari na sanatar da ya riga ya kawo, wanda a ciki ya rufar da wani tababa. A cikin wannan rahoton namu za ku ji rahoton Shehu Sani, sanata na cikin wannan ƙasa ta Najeriya, inda ya fito ya faffaɗi al'amarin da suke faruwa a ita wannan ƙasa ta Amurka Najeriya. To mai sauraro, cikin wannan al'amari da ke faruwa a cikin ita wannan ƙasa ta Nijar ɗin, to ku saurara ga cikakken bidiyon, gashi nan ke zuwa.
To fa, ɗazu-ɗazu nan ƙungiyar ECOWAS suka tura sojojin Nijar zazzafan warning a leta. Suka ce musu idan suka kuskura suka gurfanar da shugaban ƙasa Bazoum a kotu, to wallahi sun takali faɗa. Waɗanda ba sani ba, ɗazu-ɗazu nan sojojin Nijar suka fitar da sanarwa a gidan TV da cewa za su gurfanar da Bazoum a kotu da laifin cin amanar ƙasa. Ba ku manta ba, satin da ya gabata sanarwa ta fita da cewa shugaban ƙasa Bazoum yana neman taimakon ƙasar Amerika da Faransa su zo su cece shi a wajen wannan sojin da suka yi juyin mulki. To da yanzu sojojin sun ce sun tattara shaidu akan shi, za su maka shi a kotu da laifin cin amanar ƙasa. Kai tsaye daga shafin jurist.ng, a constitution ɗin Nigeria idan aka kama mutum da wannan laifin na treason fa, hukuncin kisa ne kun gani. Ba sai da toka take a ƙasar Nijar ba, amma wannan ce wasiƙar da 'yan ECOWAS suka tura wa shugabannin Nijar. Ƙungiyar ECOWAS sun buƙaci sojin Nijar su gaggawar sakar Bazoum, sannan suka ce wannan gurfanar da Bazoum ɗin da su ya saɓa saƙon da suka ba malamai suka kawo jiya. Idan ba ku manta ba, jiya na muku biyo nake cewa sojin malamai sun ci nasarar shawo kan sojin Nijar har suka ba wasu daga cikin wakilan ECOWAS haƙuri, kuma suka ce duk inda aka kira su za su je domin a zauna a fitar da maslaha.
Na biyu, sannan ya nemi afuwa ga duk wanda abin bai mishi daɗi ba, 'yan Najeriya da kuma sauran 'yan Najeriya, musamman ma saboda rashin ganawa da tsohon shugaban Najeriya Abdulsalami Abubakar da kuma Sarkin Musulmi Sultan.
Har zuwa ƙarshen bidiyon. Suna ta ɓangaren ECOWAS sun ce har yanzu Bazoum shine shugaban ƙasar su, kuma su ce su sojin ne ma suka ci amanar ƙasa, domin yin ku ko in ce juyin mulki karya dokar ƙasa ne.